Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na Mu Tattauna. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. A yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan abubuwa da wasu daga cikin iyaye da kuma 'yan uwa, dangi dai gaba ɗaya, wasu suke aikatawa. Daga ciki kuma har da al'umma, wanda a ganin wasu ba wai wani matsala ba ne. Wasu kuma suna gani babban matsala ce. Wannan abun ba komai ba ne face yawan takura ma 'ya'ya da iyaye suka yi akan wance ki fito da miji ki aure, wance kin ƙi aure, ko kuma har a unguwa idan ta fito ta zo wucewa a dinga nuna ta, ai ta ƙi aure, tana yawon ta ne kawai, tana rayuwanta, bata damu da aure ba. Ga su nan dai abubuwa da dama mutane kan faɗi akan 'ya'ya mata, ai sun ƙi aure. A yau a cikin shirin namu abin da za mu tattauna kenan. A tare da ni ina tare da baƙuwata wadda da ita za mu tattauna, wato
Yasira Shitu.
To Malama Yasira, kin dai ji maudu'in namu na yau.
A'udhu billahi samil alim minash sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbas na ji maudu'i, kuma wannan maudu'i ne mai girma kika kawo, Malama Maryam. Haƙiƙa wannan abu yana faruwa sau da yawa, kuma a yanzu haka ya yawaita ma a cikinmu. Zaka ga iyaye suna da yarinyar su ta taso, wata ma fa bata cika ainihin cikakkiyar budurwar ba.
Bata kai matakin aure ba.
Tana cikin irin ƙwailolin da ake kira ƙwaila. Kin san abin da ake ce ma ƙwaila?
Haka ne.
Bata riga ta kai matakin budurwa ba.
Haka ne.
A'a, amma sai a me? Sai a ringa nuna mata aure, aure, aure. Aure abin so ne tabbas, ba abin ƙi ba ne. Amma me? Amma ya kamata in kina da ƴa ke uwa, ki bari ƴarki ta kai wani mataki wanda ta san ma menene auren, ta mallaki hankalin kanta, domin aure idan aka je aka kai yaro gidan aure ba wai shikenan kin kashe zai tashar man shi da ya ga dama. A'a, ki bari ta mallaki hankalin kanta, ki koyar da ita ma menene auren. Ta san cewa fa in ta tafi ibada za ta tafi, bauta ne, bautar Allah, ba shirme ba. Sannan ki ƙoƙarin kai ta gidan miji. Amma za ki ga yarinya bata isa komai ba, da an ga wannan waccan ta yi aure, a waccan an aurar da ita, sai a fara yanzu fa wancan ƙawayenta biyu sun yi aure. A da an shekara sai ƙawarta ta haihu, sai a ce yanzu ke har yanzu baki aure ba, gashi nan ƙawance har ta. Wasu ma iyayen ba su damu ba, amma daga waje ne za a ringa zuwa ana faɗi. Wata za ki ga uwar ce ta damu, wata kuma uwar bata damu ba, ta bari tukuna yarinyar ta mallaki hankalin kanta, ta ɗan yi karatu, ta san me take ciki ma kafin ta yi auren. Amma sai ki ga daga waje ana ta zuwa ana cewa yarinya yanzu wacce gashi nan har ƙawayenta ta haihu, ƙawayenta fa sun fara haihuwa, amma yarinya nan tana zaune a gida ba ta yi aure ba, me kike jira da ita?
Ko kuma ki ji ana ce ma iyayen yarinyan ku, a'a, da farko ma kafin a fara kawo wa'innan tsegumin, yarinyar ku kaza, me take jira? Ke ko wance yarinyar nan na ga tana da manema. Cikin su ba za ki ce wani ya fito ba ne?
Ƙwarai ma kuwa, wannan gaskiya.
Kuma ki ma babanta magana ya samu shi mutumin a ce mishi ya fito.
Haka
Kin san tana ake fara bullo da irin wa'innan maganganun.
Sosai.
Kafin ki ce mai idan irin wannan maganar tun ana kama uwa bai yi tasiri a cikin ranta ba, ita dai ga manufanta akan yarinya.
Ƙwarai.
To daga irin wa'innan maganar za a fara shigar ma da uwa wannan ra'ayin, kafin ki ce mai ita kuma yarinya an takura mata a gida.
Sosai.
Ki fito da miji, ki fito da miji. Wata yarinyan irin takuran da ake mata a gida daga cikin wa'insu yaran, iyaye ana samun wa'innan matsalolin, sai dai wasu ne za su ɓoye dan ba sa so su fito da shi fili duniya ta sani.
Haka ne.
Za ki ga an samu matsala, aure wata 1, wata 2, kwata-kwata in ya daɗe ne ya kai wata 6 an fara samun matsala.
Tabbas.
Matsalolin kuma yana daga ciki, daga farko a lokacin da aka ce gara ya fara ƙarewa, za a fara ba da kuɗin cefane.
An zo wajen kenan.
Yawwa, an zo wurin. Za ki ga idan ta yi rashin sa'a ta haɗu da gashi nan gashi nan ne dai, sai a hankali. Wani ma har da zagi zai haɗa. Daga zagin nan ita kuma in iri na ne mai baki, sai a dinga kai hannu.
Sosai.
Kin ga an samu matsala kenan. A lokacin kuma da za a dawo da yarinyar ki gida, ita wannan wacce ta zuga ki aurar da yarinyar ki, takura mata ki fito da miji, lokacin ita kuma za ta zara hannu.
Ƙwarai ma kuwa.
Ta nuna ma bata san an yi ba.
Wannan gaskiya Tabbas.
Sai dai na Allah kyauta ne ta zo ta yi ma iyaye Allah kyauta. To kin ga nan iyaye ma irin shawarwarin da suke ɗauka, kamar yadda kika ce, yana ƙara Ba da gudunmuwa wurin lalacewar rayuwar zan iya cewa lalacewar rayuwar yara ne.
Wannan gaskiya. Ba da gudunmawa. Tabbas.
Tunda ke uwa an baki shawara kin ɗauka, baki tsaya kin yi tunani akai ba, kai ma uba an baka shawara ka ɗauka, baka tsaya ka yi tunani akai ba. Akwai yarinyar da za ta taso ba ta da burin aure kusa, sabida tana duba Yanayin matsalolin da ake samu a rayuwa. Ba zai yiwu a ce na shiga gidan miji ban da wani abun yi a hannu kuma ban da wani sana'an hannu irin da kin gane. To ya kamata a ce iyaye su dinga kula da wannan. Yarinyar ka, idan ma misali kai ba za ka nema mata sana'an yi ba, ko kuma ba za ka nema mata abun yi ba, ka tura ta makaranta, eh tabbas ka tura ta makaranta, ta je ta yi karatu, ta nemi ilimi, ta samu tana da ɗan abin da ta sani. To idan ta nemi abun yi tana yi, kar kai ƙoƙarin ka daƙile ta ka hana ta, kai uba, ko kuma ke uwa kar ki ƙoƙarin ki daƙile ta ki hana ta. Misali idan ma ta samu mijin, yarjejeniya za a yi, ka same ta da aikin yin ta da komai, kuma za ta ci gaba. Me ka gani? In yana da ra'ayin ya bari ta ci gaba, ta ci gaba, ko kuma a'a, idan ba zai bari ba, zan nema mata wata sana'a ta ci gaba.
Sosai.
To wasu iyayen ba su haka. A lokacin kawai da ya ta samu miji, burinsu kawai a kai yarinyar nan gidan miji, shine burinsu kawai.
To ai baki sani ba. Da yawa ma wayanda suke irin wannan ɗin ba sa barin 'yar ta kai wani matakin da za ta ma kama wata sana'an da za ta riƙe a hannu.
Haka ne.
Yawanci za ki ga yaran ƙananu ne. Ba haramun ba ne a addinin Musulunci yarinya ƙarama ta yi aure. A addinin Musulunci ba haramun ba ne.
Haka ne.
To amma me, amma yanzu yanayin duba da lokacin mai na yanzu da zamanin da ya canza.
Da yanayin rayuwa.
Yanayin rayuwa da ya canza. Shi yasa ake so yanzu a bar yarinyar ta ɗan yi karatun ta, ki ɗan koya mata sana'an ko kuma ta ɗan samu wani ɗan aikin, saboda yanzu an riga an zama 50-50 ake da mazajen da matayen. A yi haƙuri maza, ka aka su ce kamar na wannan ɗinsu.
To ai gaskiya ake faɗa.
50-50 yanzu ake yi. To tunda zamani ya riga ya canza, yanzu ana 50-50, to ya kamata yarinya ta tsaya tukuna a ɗan koya mata sana'a. A'a, yarinya ta yi karatu, ta ɗan samu wani aiki kafin yarinya ta je ta tafi gidan miji. Saboda irin wa'innan ƙananun yaran da ake kaiwa, za ki ga ka kai yaron ka, ka matsa yaron ya aure, eh to a je yayi auren. Kamar yadda kika faɗa, gara tana ƙarewa, to an fara kawo gargara ta fara zuwa kenan.
Sosai.
Saboda me? Saboda su yanzu abincin da kika kawo daga gida, ke uwa ko uba, abincin ya riga ya ƙare, yanzu miji ne zai fara cefane. Shi kuma kila dama kawai ya je ya kinkimo auren ne ma, ba ma shi da sana'a yin da zai ciyar da matan.
Sosai. Haka ne.
Ballantana to sai kiga an fara rigima daga nan, rikici, kafin ki ce mai lokacin da za a fara rikicin nan, kila ciki ya riga ya shiga.
Haka ne.
Kafin ki ce shekara, yarinya ta haihu, kila ma a gidansu za ta haihu. Abu ya kai Kila a gidansu za ta haihu, saboda abu ya kai matuƙa, shi ba zai iya ciyar da ita ba saboda gara ta fa ƙare, shi kuma ba shi da sana'an da zai ciyar da wannan yarinya.
Ana samun wa'innan kala kala. Haka ne.
To sai ki ga ya koma daga ana ya za a ya za a ya za a yarinya daga nan ta dawo gida, rikici yayi yawa, iyaye ne za su ci gaba da ɗaukar ɗawainiya, ƙila idan da ciki ta zo ta haihu a gida, kuma za a bar iyaye da hidima. Daga ƙarshe dai aure zai zo ya lalace, yarinya ƙarama ta zama ƙaramar bazawara. Saboda haka irin wannan abin gaskiya ni yana min ciwo kuma bana jin daɗi. Ya kamata iyayenmu mata da iyaye maza su duba su ga cewa kina da yarinya, a'a, in ma ƙaramar ce zaki aure, to ki tsaya ki ga wa zaki ba.
Haka ne.
Kake mutum kawai daga zuwa ya zo neman auren yarki, ke kuma kina Allah Allah ki aurar da ita, ki ɗauka ƙila ba mutumin kirki ba ne, maybe lalatacce ne ya zo ya yi sallama. Ni irin wannan ma abin bana yin shi. Saboda me? Saboda ni ina ganin yarinya ta karama ma bata kai munzalin za a zo a yi sallama a ce wancan wai ana neman ta taɗi ba. Ba zan iya wannan ba. Amma sai ki ga yara karama an bar su wai suna ta taɗi, tun a wajen ma za a fara lalata miki yarinya. Akwai wata yarinya da na gani a majistry a kotu. Wata ran wani abu ya kai ni mun je, ina jin kamar ma zan wuce ne na shiga mu gaisa, saboda na san ma'aikatan muna mutunci da su. Sai ga wata mata da yarinyarta ta kawo, da ɗan sanda yana biye da su. Yarinyar karama ce dududu, bata wuce shekara 14 ba, in ta yi in ta yi nisa 15.
In ta yi
Uwar dai ta ce shekara ta 14, duk da bakinta ta faɗa mu. Amma an taso yarinya an kawo ta daga police station, kafa ta ko takalmi babu. Kin san me ya faru? Ta tsaya tana taɗi, wai ashe wani yana son ta, shi ma wannan yana son ta, sai ta tsaya tana taɗi da wannan. Shi kuma wancan da ya gani sai ya taho da wuƙa, sai ya saru wannan ɗin.
Subhanallah.
To da ya sare shi sai ya gudu. To da aka tashi sai aka kamo ha da ita, aka ce to ita tunda ya gudu ta san shi.
Ta san inda yake.
Ta san inda yake, ita za ta kawo yarinya. Abin na ce kai, abin bai min daɗi ba. Na ce mahaifiyar, yanzu wannan yarinyar me yasa kika bar ta take taɗi? Shekarar ta nawa? Ni wannan yarinya ina ganin bata fi shekara 15 ba. Ta ce shekarar ta 14. Na ce to yanzu yar shekara 14 ta yaya zaki bar ta tana taɗi a wannan rayuwar da aka shiga? Sai ta ce a ita ai a haka take ma yaranta aure. Na ce to kin barta tana suya awara kenan a bakin titi. Ta ce a'a, ba ta suya awara.
Na ce to me wace sana'a ke mata a bakin titi? In ba haka ba, bai kamata a ce wannan karamar yarinya kin bai yara irin wa'annan suna kula ta ba.
Kin ga kin tuna min da wani yanzu presently na san case ɗin yana nan yana faruwa, don a kusa da ni abun yake faruwa. Yarinyar shekaran ta ba ta wuce shekara 15 zuwa 16. Ita ma kusan matsalar haka ne, amma ba a kai ga sara ba. Ita za su zo ne, idan suka zo akwai guda ɗaya da ya manne ya nace. Kuma kar ki ce wani mutumin arziki ne, dan ƙaramin yaro ne.
To kin ga
Ya nace.
Maybe ma bai isa auren ba. Ko kuma aka ce ya fito, iyayen shi ma ba za su yarda ya fito ba.
Idan Ita yarinyar da kanta da na kira ta ina tambayar ta, wance idan aka ce ma saurayinki ya fito zai fito? Ta ce wallahi ba zai iya ba.
To kin gani.
Amma ita uwar, ita ma idan daga yadda za ta dinga baki labari, yanayin abubuwan da take faɗa miki, zaki ƙoƙari ki tsinci wani abu cewa tana son yaron. Saboda kila akwai ɗan abu da yake miƙowa ta baya, ban dai sani ba. To yarinyar tana da manema kala kala, amma duk cikin su tana na farko tana jin tsoron yaron. Na biyu, idan har zai zo wasu su zo, za ki ga jikin yarinyar har rawa yake.
Subhanallah.
Kin ga ƙaramar yarinya ba ta wuce shekara 16 ba, 15 ba zuwa 16 wannan abu yake faruwa. Da akwai lokacin da wanta yake ban labari, yake ce min akwai wani saurayinta da ya taɓa zuwa wurinta. Har yake ce ma saurayin idan ya ƙara ganin shi da yarinyar. Shi wan gaskiya yana iya bakin ƙoƙarin shi. Yake ce ma saurayin idan na ƙara ganin ka da yarinyar, duk abin da na maka kai ka ja. Sai ya ce ma yarinyar, ki ce ma wanki ba yana taƙaman zai raba ni da ke ba, to wallahi sai na lalata shi.
Subhanallah. To kin ga shi ma ba na kirkin ba ne.
To kin ga ai duk na banzan ne.
Duk wanda zaki ji yayi wannan furucin, ai kima kin san akwai, duk wanda kika je na irin wannan furucin, to ki tabbatar akwai lauje a cikin naɗi. Ba mutumin kirki ba ne.
To da ƙarshe dai an yi a raba yarinyar da shi, ta ƙi rabuwa, don har yau har kwanan gobe suna nan a tare. An yi a raba ya ƙi rabuwa. Kuma ita uwa, ba dai zan ce iyaye ba sa iyakacin bakin ƙoƙarin su ba, iyayen mu mata kuna yi, maza ma da ba sa yini da mu a gida, idan sun dawo da daddare suna iyakacin bakin ƙoƙarin su. Dan ni kaman babana wani lokacin zaki ga ya kasa ya tsare ba inda yarinya za ta fita.
Eh, gaskiya ne ai, tabbas.
Akwai iyayen da suke wannan, wani ma ko ba fira yake yi ba a waje, zai fita ƙofar gidan nan ya zauna. Idan ma misali yarinya a waje take fira, zai tabbatar da ya zauna da wa take tsaye ko kuma da wa za ta dinga yawo a cikin unguwa. Duk wasu iyayen suna lura.
Sosai.
To dan Allah iyaye ya kamata ku dinga sanin yanayin yadda za ku dinga takura ma 'ya'yanku wurin cewa fito da miji ko kuma wance kin ƙi aure ko kuma wani abun nan. Abin da nake so iyaye su gane shine wayanda suke baku shawarar nan ku aurar da 'ya'yanku ko kuma su dinga takura muku auren yaran ku kaza da kaza, abin da ya hana su mutuwa shi ya hana 'ya'yanku aure. Da fa aure da mutuwa da haihuwa da dukiya da kuma wani abu na rayuwa duk lokaci.
Sosai.
Idan kika yi haƙuri duk lokaci ne abu na nan kaɗan mai wucewa.
Sosai ma kuwa.
Shekarun da yake ta yi a gaban ki a da, wallahi idan za a shekara 100 ba za ta ƙara maimaita shi ba.
Tabbas.
To ku dinga danne ma zuciyanku, ku kuma rage yawan ɗaukar maganar mutane, dan shi ke ƙara tunzura ku. Kuna ƙoƙarin ku sa 'ya'yanku a halin da bai dace ba. Malama Yasira, daga ƙarshe wani kira zaki ga iyaye?
Wannan gaskiya ne. To gaskiya ina kira ga iyaye su ji tsoron Allah, su kula da al'amarin 'ya'ya mata, domin 'ya'ya amana ce Allah ya ba mu gaba ɗaya, kuma zai tsaida mu, zai tambaye mu ya muka riƙe wannan amana da ya ba mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu tsaya tsayin daka, mu kula da tarbiyyar su, mu kula da yanayin shigar su da fitar su, mu kula da yanayin mu'amalar su da wa suke mu'amala, mu kula kuma da yanayin karatun su, mu kuma dinga nuna musu Allah, muna sa musu jin tsoron Allah a cikin zuciyarsu, muna zaunar da su a cikin gida, muna jan hankalinsu, wani lokaci mai faɗa, wani lokaci mai duka, wani lokaci mai nasiha, wani lokaci mai lallashi. Duka wannan dama namu ne mu iyaye mata, mu aka danƙa ma wannan al'amari, kuma iyayenmu maza su ne jagora, domin dole duk abin da zaki mace sai namiji ya tallafe ki akan abin sannan zaki iya. Idan ba namiji ba zaki iya ba. To ina jan hankali iyaye su kula da wannan amana da Allah ya ba mu. Allah ya ba mu ikon riƙewa.
Amin ya Allah. To masu kallo, duka duka a nan za mu ja labulen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da baƙuwa ta Yasira.
Shit.
Ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da baƙuwa ta Yasira shi nake cewa ku ci gaba da kasancewa ta bayan tashoshin mu, wato Salinga TV da kuma Salinga Radio. Kuna subscribing channels ɗinmu, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.